Ce wata rana Annabi Isa alayhi salam yana da wani mutum yana bibiyansa, yana cewa shi mai imani ne na gaskiya. Sai Annabi Isa yana so ya jarraba imaninsa, ya ce to ka zo gobe za mu yi tafiya. Da suka zo garin tafiyan nan sai ce to ga masa guda uku ka riƙe mana, in mun ji yunwa sai mu ci. Ana tafiya kan hanya, kai mai imani sai ka zara masa ɗaya ka cinye, saura biyu. Da aka je Annabi Isa ce a abokin tafiya, ina masan nan namu guda uku? Sai fito da biyu. Ya ce ina ɗayan? Ya ce ban san yadda aka yi ba, na gama daga Allah ba uku na baka ba. Ce wallahi uku ka bani, amma ban san yadda ɗayan ba. Ka gaya min kai ka ce a shi ba shi ya ci ba. Ya ce to shi kenan mu ci. Suna tafiya sai ce ka ga barewa can, ka je ka ce ma barewan nan ruhun lahi na kira. Sai ce barewa Isa ruhun lahi na kira. Sai barewa ya zo, sai ce yanka ta. Ya ce kwanta, barewa ta kwanta. Ya yanka, ce gasa mana nama, suka ci suka koshi. Sai ya taba barewa ce tashi ki tafi. Sai barewa ta tashi ta tafi. Sai ya ce mata bawan Allah, shin wannan bai baka mamaki ba? Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce to na gama ka da haƙƙin ubangijin da ya gudanar da wannan abu a hannuna, ina waina na uku yake? Sai ce shi fa bai gani ba. Baka gani ba wannan abu ya ce to mu je gaba. Suka yi ta tafiya har suka kai bakin teku, ba wurin wucewa, ba mai jirgi. Sai kama hannunsa ya ce rufe ido. Yana rufe ido ya ce buɗe, sai ga sun ketara. Sai ce subhanallah, haza ajabun, wannan abin mamaki. Ka yi mamaki, to na gama ka da haƙƙin wanda ya aikata wannan, ina waina take? Ya ce wallahi ban gani ba. Ba gani ba. Ce to mu je zuwa. Da aka je can gaba a bakin rafi sai aka samu ɗaurin kuɗi guda uku, ɗaurin kuɗi manya-manyan tarin kuɗi guda uku. Sai Annabi ya ce yanzu za a raba gadama, ɗaya nawa, ɗaya naka, ɗaya wanda ya ci masa. Sai ce aini ne. Ya ce kai ne? Ya ce kai ne. Eh, to ashe baka da imani, mutumin banza, ba ni da bukatan kuɗin, je kana bar maka. To ashe bala'i na zuwa baya. Ba yadda zai ɗauki kaya, ba abin hawa, ga zauna yana gadin kuɗi, yana ta gadi. Dare sai ga mutum uku. Kai me kake yi anan? A ina gadin kuɗi na ne kaza. Mutumin banza, ɓarawo. Suka kashe shi. Da suka kashe shi suka ce shi kenan mun wadata, kai ɗaya ne ɗaya ne ɗaya. Aka gama, gari ya waye, suka ce to yanzu abin da ya fi yunwa muke ji, ya kamata mu samu abinci. Sai aka ce to wani tun da kai ne ƙarami, ga kuɗi ka je ka so mana abinci. Da ya je so abinci, kami ya dawo sai su biyu suka yi shawara, yana dawowa mu kashe shi mu raba nashi. Shi kuma da ya je can sai ce bari in ci abinci na in ƙoshi, in sa musu guba, in sun je su mutu in kwashe kuɗin. Shi ya sa abincin shi ya ce ya ƙoshi, ya sa abinci ya gyara, ya sa musu abin da in sun ci za su mutu. Shi kuma yana zuwa suka ce mutumin banza, tun ɗazun mun ake ka, ka je ka tsaya. Yana ku tsaya ku tsaya, fif, suka kashe shi. Bayan sun kashe suka ce shi kenan dukiya ya zama namu, a raba. Aka raba, ce to mu ci abincin mu ƙoshi sannan mu yi magana. Suna cin abinci suka mace. Annabi Isa ya dawo, ce me ke faruwa? Allah ce kaji kaji. Ce to Allah ce kar ku kashe kanunku akan kuɗi. Wannan kenan, kaga a ce kuɗi ba abin da ba zai sa a yi ba. Ya sun kashe kansu gaba ɗaya ga kuɗin nan.